Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Akalla mutane 220 ne suka rasa rayukansu, wasu sama da 8,000 kuma suka rasa matsugunansu biyo bayan saukar ruwan sama mai ƙarfi haɗe da guguwa a wasu jihohin Najeriya. A cikin sa'o'i 72 an fuskanci boron sojoji biyu a cikin bataliyoyin sojan ƙasar Nijar. Za ku yi cewa kuma a ƙasar Togo rahotanni na bayyana cewa jami'an tsaro na farautar masu zanga-zangar neman shugaban ƙasar ya sauka da karagar mulki. Ga labaran yadda muka same su, musoma da wannan labari na marabis ɗin shugaban jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya. Rahotanni na bayan cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga mukamin na shugabancin jam'iyyar APC mai mulki. Masana ɓangaren tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da mayar da martani kan batun Bankin Raya Ƙasashen Afirka na cewa rashin shugabanci ya taka muhimmiyar rawa wajen mayar da ƙasar baya a ɓangaren tattalin arziki, musamman ta ɓangaren tara kuɗi. Hakan na cikin rahoton shekara-shekara da bankin ya fitar a babban birnin tarayya Abuja kenan bayan kawo ƙarshen taron. A Najeriya dai akalla mutane 220 ne suka rasa rayukansu, wasu sama da 8,000 kuma suka rasa matsugunansu biyo bayan saukar ruwan sama masu ƙarfi haɗe da guguwa da kuma ambaliyar ruwa da aka samu a jihohi da dama da ke faɗin ƙasar tsakanin watan Maris zuwa Yuni na wannan shekara. A jamhuriyar Nijar, a cikin sa'o'i 72, kwanaki 3 kenan, an fuskanci boron sojoji biyu a cikin bataliyoyin sojan ƙasar. Na farko ya faru ne a barikin sojan garin Filinge ranar Talata, sannan an fuskanci wani boron a barikin sojan garin Tera a ranar Laraba. Dukkan su waɗannan barikokin soja na yammacin ƙasar inda ake fama da hare-haren 'yan ta'adda. Sojoji na bijirewa umarnin magabatansu ne saboda tarin matsaloli da suke fuskanta wajen gudanar da ayyukansu, matsaloli da suka hada da rashin kayayyakin aiki na zamani da kuma wasu daga cikin matsaloli ɓangaren ayyuka da na samun bayanai da suka dace a lokacin da suke rakiyar jama'a da kuma motoci zuwa wasu yankunan ƙasar daga iyaka da Burkina Faso. Kotun kare hakkin ɗan adam ta Afirka ta yi watsi da ƙarar da 'yan takara ko 'yan adawar ƙasar ta Cote d'Ivoire kenan suka shigar gare ta, da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da tsohon firaministan ƙasar Guillaume Soro, cewa an danne masa hakkinsu. Hukuncin da aka yanke masu da zaman gidan yari a shekarun baya na hana su shiga wannan takara, don haka ba za su iya yin takarar zaɓen shugaban ƙasar ba kamar yadda kotu ta sanar. Sai dai wasu daga cikin 'yan takara masu zaman kansu na kokawa ganin yadda aka tsara gudanar da wannan zaɓe, musamman inda doka ko in ce dokokin zaɓen ke buƙatar kowane ɗan takara ya kawo sunaye na adadin waɗanda yake da su a yankuna daban-daban, lamarin da wasu daga cikin 'yan takarar ke cewa hakan bai dace ba kuma ya iya fallasa adadin 'yan takara masu zaɓe da 'yan takarar ke da su, wanda ya saba wa dokokin zaɓe a ƙasar ta Cote d'Ivoire. A jiya ne ƙasar Madagascar ta yi bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai tare da faritin sojoji a filin wasa na Barea Mahamasina da ke Antananarivo. Kimanin sojojin ƙasar 4,000 ne da suka halarci wannan fareti tare da sojojin ƙasar China 50 da kuma na Faransa guda 20. Shugaba Andry Rajoelina yayin gabatar da jawabinsa yana mai girmama sojojin ƙasar, duk da cewa wasu na ganin cewa ya kauce wa magana kan tarin matsaloli da wannan ƙasar ke fuskanta. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ƙasar China ta sanar da cimma yarjejeniya kan tsarin cinikayya da Amurka, tana mai cewa Washington za ta ɗage matakin takura yayin da Beijing za ta bi ta tare da amincewa da wasu daga cikin dokokin ko tsare-tsare da ke ƙarƙashin ikon fitar da kayayyaki. Babban fifiko ga Washington a tattaunawa da hukumar na China shine tabbatar da samar da mafita da cimma daidaito mai matuƙar mahimmanci ga kayayyaki da suka hada da motoci masu aiki, motocin lantarki kenan, da wani sashe na kayayyaki da suka jibanci ɓangaren tsaro tsakanin ƙasashen biyu. A Liberia, ɗaruruwan mutane ne suka kasance a yau Juma'a a yankunan karkarar ƙasar da nufin halartar zana'izar tsohon shugaban ƙasar Samuel Doe, shekaru 35 bayan kashe shi, wani ɓangare na ƙoƙarin sulhuntawa da ƙasar ke yi kan tashe-tashen hankula da ta yi fama da su a baya. Mummunan azabtarwa da kisan na tsohon shugaban ƙasar Samuel Doe a shekarar 1990 ya kasance farkon sauyi a yaƙin basasa da ƙasar ta yi kaurin suna, wanda aka bayyana mutuwar mutane kusan 250,000.
A ƙasar Zimbabwe, majiya mai tushe ta shaida a kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP a yau Juma'a cewa sauraron ƙarar da aka tsara yi game da kisan kiyashi da wani rukunin sojojin ƙasar suka aikata a shekarar 1980, inda aka kashe dubban mutane, ga alama zaman ba zai yiwu ba a yau. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu a wannan kisan da aka yi wa sunan Gukurahundi a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe, 'yan shekaru kaɗan bayan samun 'yancin kai. Shugaban ƙasar na yanzu Emmerson Mnangagwa ya sanar da cewa za a yi wa waɗanda suka tsira da ransu tambayoyi a zaman sauraron ƙarar da ya dace a soma jiya Alhamis. Lokaci na sauraron labaran tattalin arziki tare da Ibrahim Malam Cilo. Ibrahim, barka da shigo.
Gaisuwa, Abdullahi.
Da ina muke so?
Sanda aiki za mu fara da tarayyar Najeriya ne, inda kwamitin harkokin kuɗi na Majalisar Dattawan Najeriya ya ta ba kamfanin nan na man fetur NNPC wa'adin kwanaki 10 don ba da ba'asi kan batan wasu kuɗi ko kuma wasu kuɗi da ake ta cece kuce a kansu, triliyan 210.
Nawa?
Triliyan 210 ko kuma biliyan 210,000.
An tashi aiki.
Wanda ake zargin gaskiya, wanda ake zargin sun yi ɓatan dabo ko kuma a rasa inda suka mallake. Shugaban kwamitin Aliyu Wadada ya bayyana wannan mataki ne a gayyatar da na gayyatar NNPC zuwa gaban su don amsa waɗansu muhimman tambayoyi da ma kuma amsa tambayoyi waɗanda suke can baya ba amsa su ba lokacin taron kwamitin da aka yi akan inda waɗannan kuɗaɗe, wato triliyan 210, suka mallake. An ɗauki wannan mataki ne dai saboda yadda a baya kamfanin na NNPC ya ki amsa gayyatar da kwamitin binciken ya yi masa, wato wanda kuma kasan ya tada kura sosai a tarayyar ta Najeriya. Dangote, shahararren attajirin nan na tarayyar Najeriya, zai sayar da hannun jarin kamfaninsa na sarrafa taki, wato tare da hasashen samun tsabar kuɗi biliyan 3 na dala Amurka. Aliko Dangote, shugaba kuma darakta na shi wannan kamfani, ya bayyana haka ne a jiya Alhamis, inda ya ce nan da ɗan lokaci kaɗan zai shigar da kamfanin nasa a kasuwar hannun jari ta ƙasa.
Ga ka attajiri.
Gaskiya dai, saboda ina kawo zancen sosai ba. Wato saboda haɓaka zai sa wannan kamfanin a kasuwar hannun jari don ƙara haɓaka darajar kasuwar. Yana waɗannan bayanai ne a lokacin da shi shugaban kasuwar hannun jarin ta tarayyar Najeriya baki ɗaya, Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, ke jinjina masa a game da irin gudunmuwar da yake bayarwa don ci gaban ɓangaren masu zaman kansu.
Haka.
Sannan ya yi kira gare shi na ya yi ƙoƙarin saka sauran kamfanonin sama a cikin kasuwar hannun jarin ta Najeriya, don hakan in zai daɗa haɓaka al'amuran. Sai kuma ƙasar China, duk da yake na ji taɓo labarin ƙasar China da Amurka sun cimma wata yarjejeniya akan harkokin kasuwanci wadda ta ƙici ta cinyewa tsakankanin su a yau Juma'a, tare da cewa Washington in za ta ɗage matakan da ta ɗauka, a yayin da ita Pekin ta ce za ta bi ƙudurin da aka gabatar a tsanake ta mai filla-filla don ta fahimci komi.
Haka.
Ɗaya daga cikin mahimman abin da Amerikan ta sa a gaba akan wannan yarjejeniya a ƙasar China dai shine tabbatar da isar waɗansu mahimman ma'adanai da waɗansu kayayyaki kamar su motoci masu aiki da lantarki da rumbun adana kayayyakin na'ura mai ƙwaƙwalwa cewa da diskidir da kuma kayan ayyukan tsaro. Ƙasar China da take ita ce sahun gaba a duniya wajen samar da waɗannan kayayyaki ta fara tilasta ma duka waɗanda suke harkokinsu samun lasisin fitar da su daga cikin ƙasar a farkon watan Afrilu, lamarin da ake kallo kamar wata ramuwar gayya ce da matakin da Amurka ta ɗauka na tilasta kuɗin fito akan kayayyakin da ake shiga ko kuma suke zuwa Amurka.
Haka, Ibrahim Malam Cillo, a gaishe ka. Haka yake, Najeriya da China sun cimma matsaya ta hanyar ƙarfafa hulɗar kasuwanci yayin wani taro da ya gudana a birnin Lagos cikin wannan makon. Taron ya samu halartar manyan jami'an gwamnati na ƙasashen biyu da 'yan majalisu. Ibrahim Malam Cillo ya haɗa mana rahoto a kai.
Taron ya tattaro manyan 'yan majalisan dokoki na Najeriya, jami'an diplomasiya na ƙasashen biyu, masu tsara manufofi, shugabannin kamfanoni da abokan raya ƙasa don lalubo dabarun da za su ƙarfafa haɗin gwiwa tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Ɗan majalisa Jafaru Yakubu ya duba mana tasirin wannan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu.
In ka duba dai ka ga yawan harkan kasuwanci tsakanin Najeriya da China a shekaru da suka wuce, kamar 2023, ana maganan dalan Amerika 20,000, biliyan 23,000. A biliyan 23,000 nan, biliyan 20,000 duka kaya muke siyowa daga China zuwa Najeriya, wanda bature ke ce import. Mu kuma abin da muke kaiwa daga kasashenmu na Najeriya, wato export, Kawai ya kama ne kimanin kuɗi dala biliyan 3. Mu gyara matsaloli yadda za a ƙara bunƙasa yawan abubuwan da za mu fitar ƙasashen China, mu ma mu ƙara samu tattalin arzikin mai karu fiye ko kuma ya zo kusa da abin da China suke yi.
A jawabinsa na musamman, Darakta Janar na haɗin gwiwa kan dabarun tsakanin Najeriya da China da hulɗar ƙasashen biyu, Joseph Tagabe, mai magana da yawun shugaba Bola Tinubu a wajen wannan taro, ya ce taron zai ƙarfafa alaƙar tattalin arziki da ke tsakanin ƙasashen biyu. Dr. Dahiru Bala na bankin masana'antu yana mai kallon wannan dangantaka a matsayin babban albishir.
Wannan albishir ɗin ya yi daɗi, kuma alhamdulillahi akwai haske sosai da kuma hanyoyin ci gaba da 'yan kasuwan Najeriya da 'yan kasuwan ƙasar China. Saboda ambasada ya yi magana cewa sun ba da biliyan 1 na dalan Amerika saboda tallafa wa masana'antu da 'yan kasuwa a Najeriya. A tashi a yi da gaske, kuma duk abin da za a yi an yi da gaskiya da kuma himma, to muna kyautata zaton insha Allah za a samu nasara. Saboda kaga biliyan 1 ba bashi ba ne, equity ne, kuɗi ne na jari wanda suka za su zuba a Najeriya.
Diane Shan ita ce shugabar kamfanin kera motocin sufuri Lagrid da ta halarci wannan taro, tana mai cewa.
How we are able to build a brand JC Motors in Nigeria in the past 10
Yadda muka yi nasarar samar da wannan kamfanin na motoci a Najeriya cikin shekaru 10 shine wurin baje kolin hajar mu a birnin Legas. Lokacin da muka kafa wannan kamfanin, ba mun yi haka ba saboda harkar saya da sayarwa kaɗai. A maimakon haka, muna son 'yan Najeriya su zama kan gaba a wannan harka.
Darakta janar na haɗin gwiwa kan dabarun haɗin gwiwar tsakanin Najeriya da China da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, Joseph Tagabe, ya jaddada cewa ƙofofin Najeriya a buɗe suke ga harkokin kasuwanci, kuma ta himmatu wajen gina ingantaccen yanayi ga masu buƙatar zuba jari a ƙasar. Ibrahim Malam Cillo, Lagos, RFI Hausa.
Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na
Wannan rana mai sauraro, shirin ya yi duba ne akan ranar 27 ga watan Yuni na kowace shekara. Rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bikin ranar ƙanana da matsakaitan kasuwanci a duniya. Majalisar ta samar da wannan rana ne domin wayar da kan al'ummar duniya game da irin gagarumar gudunmawar da ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da kasuwanci ke bayarwa a wurin cimma muradan ƙarni mai ɗorewa ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A cewar Bankin Duniya, ƙanana da matsakaitan kasuwanci suke da kaso 90 na kasuwanci a duniya, yayin da ɓangaren samar da aikin yi kuwa suke da kaso 60 zuwa 70 tare da 50 a ma'aunin tattalin arziki na GDP na duniya. Shirin Rayuwata na yau zai yi duba ne akan ƙalubalen da ƙananan 'yan kasuwa mata ke fuskanta a Najeriya da jin irin matakan da hukumomin ƙasar ke ɗauka wurin tallafa musu. Baƙinmu na yau sun haɗa da Hajara Ibrahim Hayatu, matsakaiciyar 'yar kasuwa daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai kuma Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki na ƙasar. Amma kafin nan ga rahoton wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi.
Rayuwata.
Masana sun bayyana mata a matsayin waɗanda ke da kaso mai tsoka a fannin ƙanana da matsakaitan kasuwanci a duniya. Sai dai a Najeriya akwai wasu ƙalubale da suke fuskanta waɗanda hakan ke durƙusar da kasuwancin wasu daga cikinsu. Khadija Sani Mudi, 'yar kasuwa ce daga birnin Jos na jihar Plateau.
Magana ƙarin kuɗin kaya, magana haraji da masu haya wa'anda za ka ga yawanci yanda suke unnecessary ƙara kuɗi, magana bashi, duka wa'annan ƙalubale ne ga sana'ar mu. Kuma muna fatan mu samu sassauci a haka, sannan wanda za a iya gyarawa a gyara.
Ita ma Jamila Isa, wadda ke jagorantar wata ƙungiyar mata 'yan kasuwa a jihar Neja, ta bayyana cewa.
Ƙalubale da muke samu shine na rashin kuɗaɗe, na rashin tallafi daga gwamnati, na rashin ciniki saboda Kuɗin baya zazzagayawa kamar yadda ya kamata. Banda haka, muna taimaka ma junanmu, muna wato taimakon kai da kai, muna kuma kira ga gwamnati da ta zo ta sa mana hannu ta taimaka mana.
To ko me ya kamata gwamnati ta yi wurin taimakawa waɗannan 'yan kasuwa a daidai lokacin da suke kaukawa kan matsalolin da suke fuskanta? Dr. Mu'azu Muhammad Yusuf malami ne daga tsangayar nazarin tattalin arziki da ke jami'ar gwamnatin tarayya da ke jihar Kebbi.
Gwamnatin tarayya ta bullo da programs da yawa na wanda za a taimaki ƙananan masana'antu, kamar irin su Bank of Industry, na san suna ba da bashi. To amma matsalar da ake ciki shine mutane da yawa ba su san ma da akwai su ba. So akwai buƙatar ƙara yaɗa bayanai game da su, kuma kasuwancin kayan da waɗannan ƙananan masana'antu sun ka kai. Gaskiya ya kamata a taimaka masu domin sai da hajar su nan cikin gida da kuma ƙasashen waje.
A watannin baya gwamnatin jihar Neja ta sanar da ɗage haraji kan ƙananan 'yan kasuwa a jihar, matakin da aka nemi sauran jihohin Najeriya da su yi koyi da shi domin tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da ke jihohinsu.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawa wakilin namu da Hajara Ibrahim Hayatu, matsakaiciyar 'yar kasuwa daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja.
Sai dai mu miƙa wa Allah godiya. Duk yanayi da muka kasance mun shiga shi kasuwanci, ba za ka ce ci baya ake ba, duba da yanayin yadda kullum kana kasuwa komai yana ƙara tsada, abubuwa na taɓarɓarewa. Amma dai idan ka duba ka gani, duk da za ka yi asara ta wani ɓangare, wani ɓangaren dole za ka samu. Mafi akasari ma mu masu kasuwanci wanda bai girmama ba, yanzu ne muke renon shi har muke fatan ya zo ya tasa ya zama wani abu a nan gaba. To muna fuskantar ƙalubale daban-daban, amma a ko da yaushe kamar yadda nake cewa, ba abin da zamu ce sai dai mu wa Allah godiya.
Bangaren haraji na daga cikin fannin da ƙananan 'yan kasuwa kan fi kokawa a kai. Ko kina fuskantar wata matsala da ta danganci irin haka?
Eh to, a hakikanin gaskiya wannan ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne da 'yan kasuwa matsakaita iri na suke fuskanta, wanda ni a yanzu gaskiya har yanzu ina operating nawa kasuwancin daga gida. Wannan abin shine na sa a gaba, batun mallakar shago, amma a kullum wannan yana ƙara ɗaga min hankali. Amma kuma duk da haka, insha Allahu ba za mu karaya ba, shagon nan Allah yadda za mu so a ce mu ma gobe mun mallaka.
Wace matsala ce ta fi tsaya miki a wuya a wannan harka ta kasuwanci da kike yi wadda zaki so ganin cewa kin magance ko an magance ta?
Wato na ji daɗin wannan tambayar da kai, saboda ni dai na san da yawa 'yan kasuwa abin nan yana damun su, wato matsala ta 'yan bashi. Saboda mutum zai zo ya ɗauki kaya a gurinka a matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa. Kuɗinka juya su kake yi, ba wai kana da babban jari da kake da shi da zaka ce zaka iya wasu abubuwan ka siyo su ka ajiye. To idan suka karɓi bashi, su dinga tausaya mana, su biya mu kuɗin mu akan lokaci, tunda an ce kasuwanci baya yiwuwa sai da bashi. Bashin nan yana maida mu baya sosai.
Yanzu kuma sai tattaunawar shirin rayuwata da Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki na Najeriya.
Wannan taro ne wanda aka gayyato kwamishinoni masu harkar kula da harkar kudade da kuma kwamishinoni masu kula da harkar kasafi da tsare-tsare na jihohi don su zo mu ƙara muhawara na waɗannan tsarurruka kuɗi da muke nemowa rance, ya za mu ƙara inganta amfani da su, musamman wajen azurta mutane da kuma tabbatar da cewa waɗanda ke da ba su da ƙarfi cikin al'umma.
Wannan shiri na NG-CARES, ya kake ganin za ku sauya fasalin wannan shirin ta yadda zai taɓa ainihin talakawa waɗanda ba su da ƙarfi?
Na farko dai, duk da ana kiransu NG-CARES, amma ya canza salo. Wanda aka fara yi shekara 5 da suka wuce lokacin da duniya ta kamu da wannan mugun ciwo na COVID, shine Babban Bankin Duniya ya ba da gudunmuwa rance waɗanda za su taimaka ma jihohi, saboda kusan COVID ɗin ya tsaye da kasuwanci, domin kada a samu ci baya. An gama wancan ƙarni kuma ya yi nasara. So shine hawa yau aka kawo sabon shiri wanda za a ciyo bashi domin ƙarfafa al'umma.
Walau masu noma ne, wale masu sarrafa abinci ne, masu kasuwanci ƙanana-ƙanana, ya za a yi a taimaka musu domin sana'o'in da suke su bunƙasa har ya kasance cewa suna iya haɗa kai da juna, suna iya fitowa da daraja waɗannan sana'o'uka da har ya zama abin shawa ya ƙara jawo hankalin yaranmu masu tasowa su shiga waɗannan sana'o'i.
Daga ƙarshe, wani kira zaka da duk waɗanda za su amfana da wannan shirin a gaba?
Shine Allah ya albarkaci ƙasarmu, kuma babu wuri a cikin Najeriya wanda Allah bai azurta da hanyoyi na samun abun yi ba, waɗanda in mutane sun mai da hankalinsu za su samu aikin yi, za su samu rayuwa mai kyau ta wannan aiki. Shine burin gwamnati.
Sanata Abubakar Atiku Bagudu kenan, ministan kasafi da tsare-tsare.